حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Shi dai wannan maudu'i an zaɓo shi ne domin a faɗakar da musulmi akan matsayin sallah a musulunci da kuma buƙatar da ke akwai ta musulmi a koda yaushe su riƙa gudanar da sallolinsu cikin lokaci kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Da yake gabatar da wa'azin, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce kasancewarta ta biyu a cikin shika-shikai, sallah tana da muhimmin matsayi a addinin musulunci. Ya kuma ce sallah ita ce kawai ibadar da aka ce dole ne musulmi ya yi ta a koda yaushe da zarar yana bisa hankalinsa. Malam sai ya ci gaba yana cewa sallah ita ce ibadar da idan aka samu ta kammala, ranar lahira Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta ma bawa sauran kurakuransa. Hakanan ma ya nanata muhimmancin sallolin nafila.
Su ne raka'a 12 da idan mutum ya kiyaye su tare da sallar farilla, ranar alkiyama za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda takwas, ya zaɓi ta inda yake so ya shiga.
To sai dai Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya gargaɗi musulmi akan wulaƙanta sallah. Ya ce Allah baya sanya albarka ga duk aikin da ake wulaƙanta sallah a cikinsa. Sai ya kuma ce ba a karɓar sallar mutum har sai ya yi ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Saboda haka ya zama wajibi musulmi su dukufa wajen neman ilimin addinin su, musamman na yin sallah.
Muhimman abubuwa da za a yi bayan faɗakar da mutane akan mahimmancin sallah shine shirya cibiyoyi da santoci na koyar da sallah da bawa mutum satifiket akan ya iya sallah.
Mataimakin gwamnan jiha Sanata Hassan Muhammad Nasiha ya yaba ma malamin, sai ya yi kira ga jama'a da su dukufa wajen addu'ar dawowar zaman lafiya a jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya.
Mai girma gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun ya ce a sanar da ku da cewa har yanzu ba mu yi hannu a gora ba akan maganar neman falala addu'a daga gare ku dukkan ma'ayarin mutanen jihar Zamfara.
Wannan wa'azi dai shine na mako 1129 da somawa. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.